Yayin da Majalisar Dattijan Najeriya ta sahale wa shugaban ƙasa ciyo sabon bashin fiye da dala miliyan 21,000 domin tallafar kasafin kuɗi, jam'iyyar ADC babbar mai hamayya ta ce kalaman gwamnati na bugun ƙirjin ci gaba a fannin tattalin arzikin GDP ta gina ne bata shiga ba.
Amma saboda kun mai da mutanen Najeriya kidahumai, kun mai da mutanen Najeriya gauraki, za ku zo ku ce wai GDP wai ya daga ta ina?
Gabar da jigajigan PDP ke kiran magoya baya da su ƙaurace wa sauyin sheƙa, jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta yi sabbin amare huɗu daga ɗakin dattijai a majalisar dokoki ta ƙasa, wanda a yanzu take da rinjayen wakilai da yawan su ya kai 70 a cikin 107.
Ta ko ina ana nan ana wato mamayar mu da kuma ainihin kwaɗaita mutane akan abin duniya. To ni na PDP, ina fata bi ta gyaru. An ba ta gyaru ba, masu wannan na zumuncin nan na haɗin nan ga wakil ɗaka, in sun yi abin da ya dace akan daidai akan ƙasa, shikenan sai mu zama ba kai muna PDP.
Kalaman dattijan siyasar nan Alhaji Hamza Darma dangane da hisabin da ya yi wa gwamnatin Abba Gida-Gida a Kano ya janyo ɗumamar yanayin siyasar tare da baɗa wa fuska toka daga 'yan Kwankwasiya.
Abba Kabir Yusuf, ka ce wai aiki saboda ciwon hasada, 'yan hasidin isa hasadan kai, yanzu za ka fito ka ce wai aiki da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wai bai fi kaso 12 ba bisa ɗari. To in so kake a tuna ka a siyasa, ba za a tuna ka ba.
Ala Hamza Darma, mu ne fa 'yan jam'iyyar APC muka yi ta koke-koke game da inda jam'iyyar APC ta shakulatin bangale da 'ya'yanta. Ala Hamza Darma, sai yanzu ka gano cewa jihar Kano ba a yin aiki.
An sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A baya-bayan nan ne dai gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta shelanta wa duniya cewar abin alfahari ne gare ta matakan da ake ɗauka don inganta tattalin arziki suna yin aiki, sakamakon yadda aka samu hauhawar ma'aunin darajar tattalin arzikin ƙasa fiye da yadda yake a baya. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ita ce ta fayyace yadda ma'aunin GDP Najeriya ya haɓaka da kaso 3.13 a cikin wata ukun farko na wannan shekara. Wato dai darajar ƙarfin tattalin arzikin abubuwan da ake sarrafawa a cikin gida Najeriya ya ƙaru daga naira miliyan dubu sau dubu tamanin zuwa naira miliyan dubu sau dubu ɗari biyu da biyar. Hakan a wajen gwamnati da wasu mukarrabanta abin alfahari ne, kuma alama ce ta cewa matakan da ake ɗauka don inganta tattalin arziki suna aiki, sannan kuma an samar da yanayi mai kyawu da zai inganta ayyukan kamfanoni da masana'antu a cikin gida. To amma a wajen masu hamayya irin su Mustapha Mai Royal, babu wani abin burgewa dangane da wannan rahoto, domin idan aka duba asalin lokacin da gwamnatin ta zo, za a ga cewa tutiya kurum take yi da ci gaba irin na mai haƙar rijiya.
Wanda ni jan hankalin da zan yi wa ita National Bureau of Statistics, lalle lalle kada ta jefa kanta a cikin siyasa, domin ita hukuma ce wacce take da kima, wacce in ta fitar da rahoto ake yadda da shi. Amma yanzu mutuncinta zai zube gaba ɗaya rankata kaf a idan 'yan Najeriya. Dalilin da yasa na faɗa haka, yanzu Bola Ahmed Tinubu da ya rushe tattalin arzikin Najeriya, ka duba fa shi kansa Muhammadu Buhari da ya handing over da Bola Tinubu a shekarar 2023, ya yi masa handing over da GDP nominal, GDP purchasing power parity na Najeriya dala biliyan 363.8. Shi kansa Buharin, ka koma baya a 2015 lokacin da ya karɓi gwamnati a hannun Goodluck Ebele Jonathan mai nasara, ya karɓi mulki daga hannun PDP, GDP ɗin Najeriya, ƙarfin ma'aunin tattalin arzikin Najeriya, kimanin dala biliyan 487. Amma a mulkin Buhari, jagwalgwalan da aka yi wa tattalin arzikin Najeriya shine ya dawo dala biliyan 300 da kusan 63, kusan da kusan dala biliyan 100 da wani abu ta faɗi daga cikin ƙarfin tattalin arzikin Najeriya. Sannan kai Bola Ahmed Tinubu, a mulkin ka tattalin arzikin Najeriya ya tsuke, ya koma ɗan ƙanƙani, ya koma dala biliyan 200 da 43. Sannan ku National Bureau of Statistics ku zo ku dinga cewa ƙarfin tattalin arziki ya bunƙasa. Ta ina ma ya ƙaru? Shin mai saurare na, wai me GDP nominal, me GDP purchasing power? GDP purchasing power, wato PPP, ƙarfin hada-hadar tattalin arziki da ake na siye da siyarwa a ƙasa, wanda baƙi suke shigowa, ƙarfin masana'antu, ƙarfin kasuwanci, ƙarfin da ake siyan kaya a ƙasa, shi ne ƙarfin purchasing power. Yau ina son in gaya wa mai saurare na, ma'aikacin da yake ɗaukan albashi ₦70,000, a cikin ₦70,000 ɗin nan a da zai cika motarsa da ₦3,000 ya full tank, zai siyi buhun shinkafa, zai siyi taliya, zai siyi saman bita. Amma yau in ka bawa ma'aikaci ₦70,000, shinkafan ma ta isa ta siyan masa. Amma saboda kun mai da mutanen Najeriya kidahumai, kun mai da mutanen Najeriya gauraki, za ku zo ku ce wai GDP wai ya daga. Ta ina?
Tun da har ƙididdiga ce kuma ana kallon baya ana aunawa, menene laifinsu idan sun fitar da wannan?
Dan uwa Rano, ai su 'yan siyasa, waɗannan miyagun 'yan siyasa na jam'iyyar APC, ai abin da suka ɗau mutanen Najeriya baƙaƙen jahilai daƙiƙai, shi yasa duk abin da suka zo fito da shi za su ga 'yan Najeriya, ah to baka ji Wike ba abin da ya faɗa cewar 'yan arewa ma in ba su zaɓi Tinubu dole ta ra'ayin kankin kansu ba, yunwa cikinsu ma za ta sa su zaɓi Tinubu domin za su ba su taliya da ₦1,000 su yi cefa ne. Don haka mu abin da muke so mu gaya wa wato 'yan Najeriya, duk ɗan Najeriya ya farka, domin waɗan ba a taɓa yin miyagun mutane wanda suka zo suka jefa al'umma cikin bala'i ba wallahi irin waɗannan mutanen, domin goban Najeriya ba sa hangota, su abin da suke kallo yau yau. Kuma sannan wai hukumomin gwamnati, ma'aikatan gwamnati wanda ba a san su da siyasa ba, suna shiga siyasa. Kuma wallahi ku kiyayi kanku, duk ranar da mu muka zo kan mulki, mu waɗanda muke ganin cewa za a zo a gyara, NPDP masu ra'ayin Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Kamar yadda kuka ji, hakan na zuwa ne a gabar da gwamnatin ke ci gaba da yin haba-haba wajen ciwo sabon bashi daga ƙasashen ƙetare. Domin dai a baya-bayan nan ne a jiya Talata majalisar dattijai ta amince da buƙatar shugaba Tinubu ta ciwo bashin kuɗi daga ƙasashen waje da ya kai sama da dala biliyan 21 domin kashewa tsakanin shekarar 2025 zuwa 2026. Kuma amincewar ta biyo bayan gabatar da rahoton kwamitin majalisar dattijan ne akan bashin da ake bin Najeriya a cikin gida da ƙasashen waje, wanda shugaban kwamitin Sanata Aliyu Wamakko ya gabatar. Shugaban ƙasar dai ya zayyana cewa za a yi amfani da bashin kuɗaɗen ne domin bunƙasa ɓangarorin gine-gine da noma da tsaro da wutar lantarki da kuma fasahar sadarwa. An kuma ware dala biliyan 3 daga cikin wannan bashi don farfado da layin dogo daga Fatakwal zuwa Maiduguri. Lamarin da sanatoci da dama suka goyi bayan wannan kuduri, inda suka ce hakan yana nuni da adalci ga kowane yanki na ƙasar nan. To amma tun bayan wannan amincewa, ɓangarori daban-daban na 'yan ƙasa ke ta cece kuce, wasu na faɗin ba su yi mamaki ba domin daman sun san za a rana wai an saci zanin mahaukaciya, a yayin da wasu kuma ke cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai domin mai jiya ma ta yi ne ballantana yau. To amma duk da wannan yanayi da ake fassara shi a matsayin ƙalubalen mulki ga gwamnatin APC, a haka wasu wakilan majalisar da sauran kusoshin siyasa a jihohi daban-daban ke ta tururuwa suna shiga cikinta, wadda ko a yau sanatoci guda huɗu ne suka sauya sheka daga PDP suka koma APC. Cikinsu kuwa akwai Sanata Etim Aniekan Bassey da ke wakiltar arewa maso yammacin Akwa Ibom, da Sanata Samson Ekong Akpan da ke wakiltar kudancin Akwa Ibom, sai Sanata Olubiyi Oluwole Fadeyi da ke wakiltar Osun ta tsakiya, da kuma Sanata Francis Adeniba Fadahunsi da ke wakiltar gabashin jihar Osun. Dukkanin waɗannan wakilai sun bayyana shahadar su ta amanna da salon mulkin jam'iyyar APC, wanda dalilin haka suka ga cewa ba su da wani dalili da zai hana su komawa cikinta tare da mara wa ƙudurorin shugaba Bola Ahmed Tinubu baya. Sai dai wannan mataki na zuwa ne a gabar da ita ma jam'iyyar PDP take gudanar da taron tuntuɓa na masu ruwa da tsaki a Abuja, wanda har ma aka ce manyan jagororin jam'iyyar irin su Sanata Bukola Saraki suna ta yin kira ga magoya baya da su kiyaye su daina sauyin sheƙa, domin shine mafi girman kuskuren da za su yi wa demokradiyya. Ta yiwu dalilin kenan da ya sa shi kansu tsohon gwamna Sule Lamido na Jigawa ya sake jaddada aniyarsa ta zama daram cikin jam'iyyarsa ta PDP, amma fa cike da ƙudurin yi wa jam'iyyar ADC aiki domin kawar da APC daga gadon mulki. Sule Lamido ya sake fayyace wannan ƙuduri nasa ne ga Yusuf Bala na Yaya, wakilin sashen Hausa na Muryar Najeriya.
Jami'a take ta karrama ni, ta bani minista a Najeriya, na zama gwamna, na san duniya, an ne suna. So duk wani abu na ciwon rai ko bakin ciki ko rashin daidai bai ƙawata ce zan bar wani abu ba. In akwai abu ne kana abin da ya karrama ka ko mai maka, sai daga ya za a gyara shi, ba za ka bashi ba. Don ka bashi ka ba tarihi. Duk Najeriya za su lami gaba sai ce gwamna zai ce gwamnan PDP. Saboda haka akwai tarihi a bayana na suna ainihin na karamci da kuma sanin ya kamata akan ɗa'ar gaskiya. Wannan shine musulunci. Saboda haka amma a yanzu PDP ta ce wani yanayi wanda yake kusan ta zama kamar jikar APC ko jikar Tinubu. Manyan kan PDP sun ci zaɓi Tinubu. Saboda haka ta ko ina ana nan ana wato mamayar mu da kuma ainihin kwaɗaita mutane akan abin duniya da gwamnati su arba mu. To ni na PDP, ina fata bi ta gyaru. An ba ta gyaru ba, masu wannan na zumuncin nan na haɗin nan ga wakil ɗaka jam'iyyar su ce in sun yi abin da ya dace akan daidai akan ƙasa, haɗin kan ƙasa. To idan haka shi kenan sai mu zama ba kai muna PDP.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP. Ta wani fagen ma dai, kamar yadda ake kokawa da matsalolin cikin gida a PDP, haka ma ake kokawa da irin waɗannan matsaloli a cikin APC, domin idan ba a manta ba, matsalolin ne ma suka zafafa lamarin zaman doya da manja tsakanin wasu shugabanni, har ma ake tunanin babban taron jam'iyyar da za a yi a gobe Alhamis zai fito da wasu matakai da za su zama warware wasu matsaloli da aka daɗe ana kokawa da su. Shugabancin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu ya aike da sako kan wannan hali da APC take ciki ta bakin Abubakar Abdullahi ɗan garin nan.
Ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu muna so mu yi amfani da wannan dama domin yin godiya ga shi shugaban jam'iyyarmu na ƙasa, wato shi Bukar Dalori, domin tabbatarwa da cewa ya karɓi kokenmu bisa gobe za a yi taro na jam'iyya. Wannan taro kuma da za a yi gobe, muna tabbatar da cewa kuma muna sa rai in Allah ya da za mu ji labarin cewa an rushe mana shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano. Domin mu mun kai takarda kuma an karɓa, an karɓa, an karɓi kokenmu. Wannan dalili yasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taɓa ƙasa. Saboda haka shi ma Abdullahi Abbas muna sa rai gobe da yaddar Allah a zama da za a yi na meeting, muna sa rai mu ji an ce an rushe shugabancin Kano. Sannan kuma muna da labari, muna da raɗe-raɗin cewa Madugu da mutanensa suna nan za su shigo wannan jam'iyya ta mu mai albarka. Su ma muna musu maraba domin a zo a taimaki al'ummar jihar Kano, a gyara siyasar jihar Kano, APC ta dawo kilin.
Kammala jawabin Abubakar Abdullahi ɗan garin nan, sai shi ma ma'ajin ƙungiyar ta APC kadangaren bakin tulu, Adamu ɗan Juma Isa bakin wafa, ya shigo da nasa tambihi.
To mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ba abin da za mu cewa Allah sai godiya, domin uwar jam'iyya ta ƙasa ta dubi wannan koke-koke na ƙungiyoyi namu, ta ce za ta yi zama gobe Alhamis in Allah kai mu, a duba a ga gyare-gyaren da za a yi a shugabanci. Allah Hamza Darma, dama ashe baka yi ritaya a siyasa ba. Allah Hamza Darma, sai yanzu ka gano cewa jihar Kano ba a yin aiki. Allah Hamza Darma, mu ne fa 'yan jam'iyyar APC muka yi ta koke-koke game da inda jam'iyyar APC ta shakulatin bangale da 'ya'yanta. Kowa ya kama gabansa, muka faɗi zaɓe 2023. Alhaji Darma, muka dinga koke-koke akan hanyar Kurna Rijiyar Lemo, hanyar da ta tafi garin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muke shan wahala, cunkoso, duk wata hidima an gayyaci mutum Kurna Rijiyar Lemo yana fargaba. Alhaji Darma, kuka yi shiru. Yan fansho suka dinga koke-koke, tsofaffin kansiloli suka dinga koke-koke. Yanzu idan an mu yan jam'iyyar APC muna da bakin da zamu ce wannan gwamnatin ba ta aiki, aikin da suka a shekara 2 ya fi na gwamnatin mu ta baya lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Kamar yadda kuka ji, ya tsarge da yin martani ga Hamza Usman Darma, dattijan jam'iyyar APC nan, kan irin kalaman da ya yi a kwanakin nan game da ɗora gwamnatin Abba a sikeli. Ita ma dai Hajiya Ayin Jafaru Fage ta leƙo da nata martani.
Kai yanzu Hamza Darma, ka isa ka fito ka gaya mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ka ce wai aiki saboda ciwon hasada, yan hasidin isa hasadan, kai yanzu zaka fito ka ce wai aiki da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wai bai fi kaso 12 ba bisa 100. To in so kake a tuna ka a siyasa, ba za a tuna ka ba. Don haka yan Darma nake tafa muku da kuka wo dandazo, kuka zo kuka ce min kun yi alatsi tsitsi alatsi ne saboda barin bakin nan da ike yi a yan unguwar Darma. An ba shi notice ma an ce ya tashi ibar Darma nan, ba dan kuma saboda abun kunya da kake jawo mutane a zargin da muke fa tsohon alkali ne kai ko hainiyarka ka yayi rabin mu ka fasan alƙalancin ƙazaf. Yanzu ko hasidin iza hasadin ne ya zo shigo jihar Kano, ya san mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf a aikin da ya yi, a alkawarin da ya yi na aiki cewar zai taimaka wa al'ummar jihar Kano, zai yi aiki na gari, a kaso 100 ya yi 95. Yanzu duk local government ɗin da kika je, tituna ake mata. An yi gyaran asibitoci, an gina sababbin makarantu, an gyara wasu makarantun, an gina wasu asibitocin. Idan kika tafi gyara gidan Murtala, duk ofisoshin gwamnati da zuwa cikin gidan gwamnati, ba a taɓa gwamnan da iraya jihar Kano ba tun daga kan mai girma babana Audu Bako, sai dai ki ɗauko mai girma Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan ki zo ki dire akan Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Hajiya Ain Jafaru Fagge kenan, jagabar yafa jan mayafin amana a gidan Kwankwasiya. Yanzu sai wasikar Man Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, sannan ya ce a yau wasikar tawa ta zo ne domin fayyace wasu gingima-gingiman ƙarairayi har guda 15 da mukarraban gwamnatin Buhari suka yi wa 'yan Najeriya, wadda kowace ƙarya sai da ta janyo wa ƙasar asarar miliyoyin nairori, ko dai ta hanyar zargin ɓarnatarwa ko kuma sacewa tsakanin masu ƙumbar susa. Ƙarya ta farko a cewar Imalu ita ce ƙaryar janye tallafin man fetur, wadda ministar kuɗi Zainab Ahmad da Mele Kyari tun daga shekarar 2021 suka ce gwamnati ta cire tallafin man fetur domin ƙasar ta guje wa ƙarin bashi da asara. A hukumance an sha cewa babu wani tallafi da ake biya daga shekarar 2021 zuwa 2023. Wannan ya sa mutane suka ɗauka cewa Najeriya ta bar dogaro da tallafi. Sai dai daga baya an gano cewa NNPC na biyan tallafi na fiye da naira tiriliyan 4 a cikin sirri, babu kasafin kuɗi, babu sahalewa daga majalisa. Wannan ƙarya dai ta raina hankalin 'yan Najeriya, domin an ci gaba da zama a halin kuncin rayuwa, gwamnati kuma na kashe maƙudan kuɗaɗe a ɓoye, wadda ita ce mafi munin cin amanar jama'a. Ƙarya ta biyu kuwa a cewar Man Imalu ita ce ƙaryar ginin wutar lantarki ta Mambila, wadda Babatunde Fashola bayan alkawarin za a samar da megawatts 10,000 a 2017 kuma ya bayyana cewa za a gina tashar wutar lantarki mafi girma a Afirka a Mambila, wato jihar Taraba, wadda za ta samar da megawatt 350. An ce China ce za ta ba da rance kuma aikin zai fara nan da nan tun daga shekarar 2017, amma daga baya aka gano cewa ba a ma fara komai ba, hasali ko share filin ba a yi ba, ballantana a samu rancen kuɗi, kuma akwai ma rikici tsakanin kamfanoni da ke da mallakar waɗannan filaye. Duk da yawan alƙawura da hotuna, aikin wutar lantarkin Mambila dai ya zama aiki na bogi. Ƙarya ta uku kuwa a cewar Imalu ita ce ƙaryar gyara matatun man fetur. Ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva da kuma Mele Kyari na NNPC daga 2019 zuwa 2023 sun sha fayyace cewa gwamnati za ta gyara matatun mai na Fatakwal da Warri da Kaduna domin daina shigo da man fetur daga waje, kuma an ware biliyoyin daloli domin aiki, wadda kuma aka yi alkawarin za su fara aiki kafin ƙarshen mulkin Buhari. Sai dai kuma har ya bar mulki ko guda ɗaya ba a ga ta fara aiki yadda ya kamata ba, duk da yawan kuɗin da aka ware. Najeriya na ci gaba da shigo da tataccen man fetur daga waje, wadda wannan ƙarya ce da ta janyo hauhawar farashi da ƙarin matsin rayuwa ga jama'a. Man Imalu ya ce ƙarya ta huɗu ita ce ƙaryar ƙwato kadarori daga ɓarayin gwamnati, wadda an jiyo Abubakar Malami San, wato Attorney Janar na tarayya kuma ministan shari'a zamanin gwamnatin Buhari, shi da sauran jami'an gwamnati sun sha cewa an ƙwato kadarori masu yawa daga ɓarayin gwamnati, ciki har da gidaje da kuɗi a bankuna. An ce an mayar da waɗannan kuɗaɗe cikin asusun gwamnati don amfani da su wajen ci gaban ƙasa. Sai dai daga baya an gano cewa wasu kadarorin sun ɓace, wasu an sayar da su a sirrance ga jami'an gwamnati ko kuma na kusa da su. Babu cikakken bayanin yadda aka kwato su, kuma babu takardar da ta bayyana yadda aka kashe su.
Imalu ya zo da ƙarya ta biyar a matsayin ƙaryar ginin titin Kano Kaduna zuwa Abuja, wadda ministan ayyuka Babatunde Fashola ya sha alƙawarin cewa za a gama titin nan da shekarar 2021. Daga baya ya ce shekarar 2022 har zuwa 2023. Kuma an riƙa yada cewa gwamnati tana aiki ka'in da na'in domin kare matafiya daga fashi da haɗura, amma kuma titin har yanzu ba a gama shi ba. Akwai gurare da aka bar su a cikin haɗari, wasu wuraren ma ba a kammala su ba, wadda wannan ya bayyana ta a matsayin ƙarya da ta jefa jama'a cikin haɗari da kunci a yanayin tafiye-tafiye duk da biliyoyin kuɗaɗe da aka ware. Man Imalu ya ce ƙarya ta shida ita ce ƙaryar Nigeria Air. Jami'i Hadi Sirika, wadda shine ministan sufuri tun daga shekarar 2018 zuwa 2023. Ministan jiragen saman Hadi Sirika ya sha faɗin cewa kamfanin jirgin Nigeria Air zai fara aiki kafin 2023. An nuna wani jirgi da tambarin kamfanin a filin jirgin sama a matsayin hujja. Sai dai daga bisani bincike ya bayyana cewa jirgin da aka nuna na Ethiopian Airlines ne kawai, an ɗauko hayarsa ne an yi masa tambarin Najeriya a jiki, babu kamfani da aka kafa a zahiri, babu lasisi, kuma an kashe maƙudan kuɗaɗe. Wannan ƙarya ce da tafi komai ban kunya. A cewar Man Imalu, ƙarya ta bakwai kuwa ita ce ƙaryar binciken mallakar rijiyoyin man fetur, wadda ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva da Abubakar Malami SAN daga shekarar 2019 zuwa 2023. Gwamnati ta sha alƙawarin cewa za ta duba rijiyoyin mai da aka ba wa mutane da kamfanoni ba bisa ƙa'ida ba, musamman na mulkin baya. An ce akwai shiri na sake raba wasu rijiyoyin man fetur ɗin a cikin gaskiya da adalci, amma kuma ba a kwato ko da guda ɗaya ba. Maimakon haka, sabbin rijiyoyi ne ma suka shiga hannun sabbin na kusa da gwamnati, babu bayani a fili, kuma yankunan da ba su da iko da man ƙasa, musamman yankin arewa, har yanzu ba su ci moriyar hakan ba. Wannan ƙarya ce da aka yi ta da sunan gyara. Man Imalu ya ce ƙarya ta takwas kuwa ita ce ƙaryar aikin haƙo mai a yankin arewa, wato yankin Kolmani. Ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva da shi kansa shugaban ƙasa na wancan lokaci Buhari sun bayyana a shekarar 2022 cewa an ƙaddamar da aikin haƙar mai a Kolmani, jihar Bauchi da Gombe, tare kuma da bayyana cewa arewa ma yanzu za ta samu albarkatun man fetur na ƙashin kanta. An ɗauki hotuna da shirya bukukuwan bayyana wannan ci gaba, sai dai har bayan watanni da dama babu rijiyar da ake haƙo wani mai don sayarwa, babu hanyoyin sarrafa mai, kuma masana sun ce man ba wani wadatacce ba ne. Hakan dai ya zama alkawarin siyasa na bogi, ba haƙiƙanin aikin ci gaban jama'a ba. A cewar Man Imalu, ƙarya ta tara kuwa ita ce ƙaryar biyan tallafin lantarki da rage farashinsa, wadda Buhari da Fashola a 2016 suka ce gwamnati za ta rage farashin lantarki kuma ana biyan tallafi don talakawa su amfani wutar lantarkin yadda ya kamata. Amma daga baya farashin lantarki ya tashi sau da dama, tallafin kuma bai iske masu buƙata ba, wadda a mafi yawancin lokuta jama'a suna biyan kuɗi fiye da abin da suke samu, kuma wuta bata ɗore ba, wadda wannan ƙarya ce da ta haifar da rashin kwanciyar hankali. Malu ya ce ƙarya ta 10 kuwa ita ce ƙaryar dawo da Abdulrashid Maina bakin aiki bayan kasancewarsa tsohon shugaban fansho. Abubakar Malami SAN, ministan shari'a, a Oktoban shekarar 2017 ya ce bai da hannu a dawo da Abdulrashid Maina cikin gwamnati bayan an kore shi bisa zargin satar biliyoyin kuɗaɗe a asusun 'yan fansho. An ce ba a san yadda ya shiga aikin gwamnati ba, amma daga baya aka gano cewa Malami da kansa shine ya rubuta takarda yana neman a dawo da Maina bakin aiki. Wannan ƙarya ce da ta bayyana yadda gwamnati ke kare masu laifi da haɗa baki da su. Man Imalu ya ce ƙarya ta 11 kuwa ita ce ƙaryar ƙwato dala biliyan 60 daga PNID, wadda Attorney General, ministan shari'a, da Zainab Ahmad Shamsuna, ministar kuɗi, suka bayyana cewa gwamnati za ta ƙwato har dala biliyan 60 daga kamfanin PNID wadda suka shiga yarjejeniyar gas da Najeriya. Wannan yasa jama'a suka yi tunanin cewa Najeriya za ta samu babbar riba, wadda daga bisani kuma aka gano PNID ne ke neman diyya daga Najeriya saboda karya yarjejeniya, kuma har kotu ta umarci Najeriya ta biya biliyoyin daloli. Wannan ƙarya ta yaudari tunanin jama'a kuma ta nuna rashin fahimta ko kuma kange gaskiya da gangan.
Imalu ya ce ƙarya ta 12 ita ce ƙaryar sayan butun-butumi don tsaron iyakokin Najeriya. Shi ma dai Abubakar Malami San a watan Oktoba 2021 ya ce an kashe naira miliyan 1,000 da miliyan 500 don sayan intelligent robots, wato mutum-butumi da za su yi gadin iyakokin ƙasa da hana shigo da makamai da miyagun ƙwayoyi, kuma an ce su ne sabbin dabarun tsaro. Sai dai kuma daga baya an gano cewa babu wani mutum-butumi da aka gani, babu aikin da suka yi, kuma babu hujjar sayan su. Masana ma sun ce aikin bai kai kuɗin da aka ce an ware domin sa ba. Wannan kuwa ya zama alama ta wuce gona da iri. A cewar Man Imalu, ƙarya ta 13 ita ce ƙaryar ɓeraye da suka mamaye fadar shugaban ƙasa. A shekarar 2017, bayan dawowar Buhari daga jinya, an tambayi dalilin da yasa bai koma ofishinsa ba. Garba Shehu ya ce ɓeraye sun mamaye ofishin shugaban ƙasar ne, wadda bayan dawowarsa ana jira a yi gyara kafin ya koma. Wannan ƙarya ta zama abar dariya da raina hankalin mutanen ƙasa, sakamakon yadda har kafafen yaɗa labaran ƙasashen ƙetare irin su CNN da Al Jazeera suka riƙa yama ɗiɗi da cewa ga ɓeraye sun mamaye fadar shugaban Najeriya. Daga bisani shi kansa Garba Shehun ya bayyana cewa wannan ƙirƙirarriyar ƙarya ce domin kawar da hankalin al'umma daga lafiyar shugaban ƙasa ko kuma tsarin mulki. Man Imalu ya ce ƙarya ta 14 ita ce ƙaryar ciyar da ɗalibai a lokacin COVID-19, wato lockdown. Sadiya Umar Faruk, ministar jin kai, a watan Afrilu zuwa Yunin shekarar 2020, lokacin da dukkanin makarantu aka rufe saboda annobar COVID-19. Minista Sadiya ta ce gwamnati ta ci gaba da shirin ciyar da ɗaliban firamare gida-gida, ta kuma ce an ware naira miliyan 523 domin ciyar da iyaye da 'ya'yansu a gida. Wannan ƙarya ce da ta ɗauki hankalin jama'a da dama, kuma bincike daga ICPC da ƙungiyoyin fararen hula sun nuna cewa babu wata ƙwaƙƙwarar shaida da ke nuna cewa an kai wannan abinci ga yara ko iyayensu. Wadda wannan ƙarya ta haifar da illa bisa ga rauni na amana, satar kuɗi cikin fakewa da agajin gaggawa da yaudara ga talakawa a lokacin matsin rayuwa. Man Imalu ya ce ƙarya ta 15 da zan rufe da ita ita ce ƙaryar tafiye-tafiye na NDDC a lokacin lockdown. Kemebradikumo Pondei, muƙaddashin shugaban NDDC, a watan Yulin shekarar 2020, lokacin da majalisa take yin bincike akan biliyoyin naira da NDDC ta ɓatar, an gano cewa an kashe naira miliyan 1,000 da miliyan 500 wai bisa hujjar tallafin COVID-19 ga ma'aikata da kuma naira miliyan 81,000 akan ayyuka, yawon buɗe ido da tafiye-tafiye na bincike, duk a lokacin da duniya take kulle, wato lockdown. Pondei ya kare kansa da cewa tafiye-tafiyen sun zama wajibi domin kiyaye lafiya da gudanar da ayyuka. Amma bincike daga majalisar tarayya ya nuna cewa akwai ƙaryar tafiye-tafiyen ƙasashen waje da ba su taɓa faruwa ba, sannan kuma an sami yaudarar biyan kuɗi ga ayyukan da ba a yi su ba. Wannan ƙarya ta haifar da asarar maƙudan kuɗaɗen jama'a, rushewar amana ga hukumomin ci gaban yankuna da kuma nuna yadda aka cinye kuɗi a asusun COVID-19 ba tare da amfanar da jama'ar Niger Delta ba. Tabbas wannan ƙarya ta ƙara fito da cin mutuncin tsarin mulkin Najeriya a idon duniya. Sai dai a cikin duk waɗannan ƙarairayi, a cewar Imalu, babu ƙarya mafi muni da raina hankalin 'yan Najeriya wadda kuma ta laƙume maƙudan kuɗaɗe kamar ƙaryar kafa jirgin saman Najeriya Air, wadda aka ƙaddamar da shi a kwanaki 2 kafin sauka daga mulki, ga ƙaryar wutar lantarki ta Mambila, sai ko ƙaryar gyara matatun mai da kuma janye tallafi. Da duk waɗannan ƙarairayi, daga bisani aka gano cewa bilhu ce ta ƙarshen lamba da raina hankalin 'yan Najeriya. Waɗannan ƙarairayi sun taɓa kimar gwamnati tare da shafa wa shugaban ƙasa na wancan lokaci baƙin fanti, kuma abin mamaki fa a yanzu waɗannan mukarraban gwamnatin Buhari su ne ke ikirarin tsarki, har ma suna neman fakewa da farin jininsa domin ci gaba da yaudarar tunanin talakawa. Saura da me yanzu soja wai malamin kansa. Ni Imalu ina kira ga talakawa da su buɗe idanunsu domin gane gaskiyar zance tare da rarrabewa da barcin makaho. Wai ta salon maganar ɗan Hausa da yakan ce idan mutum ya ce zai baka riga ka duba ta wuyansa. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.